أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, kar ku manta kuna tare da Malam Usama na Annabi, masanin ilimin hisabi da kuma ramli da burjai. Insha Allahu rabbi, a baya mun kawo muku bayani, a bidiyon mu na baya mun kawo muku bayani akan auren gidan ɗaya. Insha Allahu rabbi, yanzu za mu ci gaba, za mu kawo muku bayani akan wato auren gidan biyu insha Allah. Auren gidan biyu haƙiƙa yana daga cikin aure waɗanda suke wato sa'idai, kuma ana sa rai ma a cikin auren raki gaba ɗaya babu wanda ya fi, babu sama da auren biyu. Shine mafi sa'idanci, shine wasu malaman suke muke cewa injin buga kuɗi. Eh, insha Allah. Amma fa idan an bi dokokinsa, an bi tsare-tsarensa, kada mutum ya je auren biyu ba tare da ya bi tsarinsa ba ko kuma ba layinsa ba, ya zo ya gina ce mana ai yanayi ya auren biyu amma kuma abubuwa sai a hankali. To wannan laifinsa ne. Kafin ya yi, yana da kyau ya nemi shawarar masana ma'abota ilimin abin su sanar da shi. To insha Allah rabbi, yanzu a taƙaice za mu kawo muku wannan bayani insha Allah. Shi dai auren biyu aure ne mai matuƙar kyau sosai, amma fa kafin ya yiwu ana shan wahala matuƙa. Kafin ya yiwu ana shan wahala matuƙa. Za a samu wani daga cikin ɓangaren mijin ko ɓangaren ita matar, a samu wani ya ce lallai baya son wannan auren, ko wani ma sai ya ce in dai ga an yi wannan auren sai dai idan baransa. Dole ana samun wani a ɓangaren iyaye ko kuma dai wani mai ƙarfi a ɓangaren matan ya gwada kamar baya son al'amarin. Sannan kuma insha Allah rabbi, kamar yadda muka faɗa kafin, ana shan wahala sosai insha Allah, amma da zaran Allah ya sa auren ya yiwu, za a samu jin daɗi sosai. Kuma insha Allah rabbi, komai ta mallaka za ta iya mallaka wa mutum insha Allah. Kuma za a dinga samun manyan kuɗaɗe, arziki kuma zai dinga ninkuwa. Eh, arziki dinga ninkuwa sosai. Kai, bari dai mu taƙaita maka dai kawai dai auren akwai tarin dukiya sosai ba kaɗan ba, kuma akwai tarin alkhairai. Shine muka ce harafin A a ja da baya, ba kuma harafi na biyu a ba da himma. Eh, in dai ka samu budurwa wanda auren biyu ya haɗu, to ka ba da himma, kar ka bari a ƙwace maka. Eh, sannan kuma kamar yadda magabata salihai suke faɗa, auren gidan biyu tabbas aure ne mai kyau sosai. Aure ne wanda duk cikin auren rake guda tara da muke da su, to babu kamar sa a ɓangaren kyau da kuma samun alkhairai da sauransu. Sannan kuma ana samun farin ciki da ɗaukaka da tara dukiya. Kuma sannan duk wanda Allah ya ƙaddara ya yi auren biyu, to tabbas zai samu farin ciki da ɗaukaka sosai a rayuwa. Amma fa kamar yadda muka faɗa, auren biyun yana da sharaɗi. Insha Allah rabbi, za mu kawo sharaɗin a ƙarshen wannan bidiyon insha Allah. Sannan kuma akwai ƙalubale mai yawa a cikinsa, eh, domin za a yi ta samun matsala ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren ta, wani ya fito ya ce ba za a yi ba kamar yadda muka faɗa a baya, ko kuma Allah ya jarabe ka da rashin kuɗi ko rashin lafiya ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren ta. Eh, Allah yakan jarabe ka saboda ai li kulli ila shayil ila harakatun walakin azizun fi rijali thabatu. Duk wani fage na ɗaukaka ko kuma wani fage na samun jin daɗi, dole sai an sha wahala. Bai kadar mata ta'anna tanalu ma ta tamanna. Eh, kuma sannan kaza irin minani alaka na irin mihani. Eh, duk wani taskoki na baiwa suna daga kadarko na wahala. Duk wanda kaga ya zama wani, to ka tuntuɓa wani irin ƙalubale ya fuskanta kafin ya zama wannan. Insha Allahu rabbi, kamar yadda muka faɗa, to za a fuskanci ƙalubale kafin a yi wannan aure. Wani lokacin ma mutum sai ya ji kamar ya fasa saboda matsaloli, amma idan aka yi haƙuri aka sa addu'a, sai kaga komai ya wuce kamar ba a yi ba. Eh, sannan kamar yadda muke ƙara faɗa, shi auren ba wai tsananin soyayya ba ne ba, amma dai akwai alkhairi ne mai yawa a ciki. Ba wai ba irin soyayyar nan sosai ba gaba a wani zaman lafiya, amma fa kuɗi kan da alkhairi ba a cewa komai. Eh, insha Allah ba a cewa komai.
Sannan kuma idan Allah ya sa mutum ya auren biyu, kuma sannan Allah ya taimake shi ya samu maɗalubiyansa, ma'ana su samu haɗuwa a ɓangaren buruji, wannan alkhairi ba a cewa komai, don waɗannan sun zamo 'yan gatan duniya. Duk wani jin daɗin duniya hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya haɗa musu, sai dai kuma fatan Allah ya ba su na lahira gaba ɗaya. Sannan kamar yadda muka faɗa, sharaɗin wannan aure shine ya kasance in za ka yi wannan aure kana yin kasuwanci ko kuma wani abu da ya shafi juya kuɗi. Idan kana malami ka je kai auren biyu, Allah ya kiyaye, sai dai a dinga samun rufin asiri, ko kuma in kana ɓangaren sana'a sai dai rufin asiri. Amma in dai kana so ka ji daɗin auren kamar yadda ake faɗa, kamar yadda muka yi bayani a baya, ka samu duk abin da ake nema, to kai zamana a ce kana harkan kasuwanci. Dama shi aure ne na ɗan kasuwa. Eh, ka tara dukiya, ka samu alkhairai daban-daban, insha Allahu rabbi. Wannan shine bayanin auren biyu a taƙaice. Mai buƙatar bincike akan rayuwa ko sanin burujinsu, ko masu buƙatar bincike akan kasuwanci ko bincike akan aure, insha Allahu rabbi za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kamar haka, shine 090 21 86 93 10, ko kuma masu buƙatar tuntuɓar mu ta ɓangaren WhatsApp za su iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka: 080 60 59 34 86. Sannan masu fama da lalurori waɗanda aka rasa gane kansu, insha Allah rabbi za mu mutum istihara, insha Allah rabbi za a ba shi taimako kuma za a samu waraka da izinin Allah. Sannan mai buƙatar zoben burjinsa ko na tauraron ɗan adam ko na ismullah al'azam, su ma duka za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba ko kuma ta shafukan mu na social media kamar ɓangaren Facebook, in aje za a samu group ɗin mai suna Masana Tauraron Ɗan Adam ko kuma Gidan Tauraron Ɗan Adam da dai sauransu na Malam Usama na Annabi, insha Allah rabbi, da sauran shafukan mu dukan aka tuntuɓa ko na TikTok da sauransu, shi ma insha Allah rabbi za a samu wannan bayanan namu. In kuma buƙata ce tashi, wanda yake kusa yana buƙatan kawo mana ziyara, za a iya samun mu a ƙasar Najeriya, cikin birnin Kano, cikin gari ƙwaryan birni, a Dala Local Government. In a zo Dala, insha Allah rabbi, in ka tambaya ɗan bishe daidai gidan Malam Sani mai 20 ne, insha Allah rabbi za a same mu a nan insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.